Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa, kamar yadda na sani cewa zan koyar da yadda ake amfani da Telegram. To yanzu zan yi akan da yardar Allah. Farko zan shiga Telegram. To kowa in ya shiga Telegram ɗin shi zai gan shi kamar haka. Amma nawa za ku ga kamar ya sha bambanci, ni nawa akwai folders folders haka. Na yi hakan ne domin in ɗan dinga samun access to wasu group ɗin cikin sauƙi, ba sai ina ta dubawa ba ko da ace messages ɗin cikin shi yayi can ƙasa. To for instance, kun gani dai wasu za su tambaye ni ake yi wa Telegram wannan abin ya koma folders folders domin su ma su grouping na wasu groups ɗin nasu waje ɗaya. To farko dai za ka shiga nan ne. In ka shiga nan za ka shiga settings nan inda aka rubuta settings. Kana shiga settings nan, ga inda aka rubuta nan chat folders nan wajen. Idan ka shiga wajen chat folders, to nan ka ga chat folders ɗin da nake da su, ina da all chats, personal chats, airdrop and educational chats. To waɗannan shine folders ɗin kawai da nake da su. In na ga dama zan iya ƙara creating ɗin wani in ƙara adding ɗinta a nan wajen. Sannan kuma furthermore, idan kuma yes a nan za ka yi creating nata kawai shi kenan, haka ake creating ɗinsu. Sannan su ma waɗannan ɗin idan kana so ka ƙara wasu a cikin waɗannan wannan ɗin, a cikin waɗannan groups ɗin za ka iya ƙara. For instance, bayan shiga education ne, na yi adding ɗin wata channel ɗin a ciki. Zan adding bani add, for instance zan sa bani adding na web 3 tutelage Hausa. Kaga na yi adding ɗinta ita ma a cikin educational. To haka ake yi. Kawai sai ka yi saving, da ka yi saving shi kenan, haka kai za ka ga kai ma naka ya koma haka depending on yadda ka tsara yadda channels ɗinka za su kasance, folders ɗin za su kasance. So sai kuma dama dai features ɗin Telegram ba wani wahala bane ba kamar WhatsApp yake. Kun gani dai groups ne nan da kuma DM personal maganganu haka shine. Then akwai waɗanda suke cewa ana musu banning na Telegram. So mafi akasari gaskiya wasu basa creating na username. Rashin creating na username yana sa a yi banning ɗinka a Telegram. Sannan oh eh a banning ɗinka, sannan kuma idan kana yawan bin mutum DM wanda ba shi da number ka, kana mai magana private. Indai mutum bai da number ka kana bin shi DM kana mai magana, to hakan shi ma zai iya sa a banning number ka. Idan Telegram, idan this thing, idan ka san ba ka da username na Telegram, za ka iya yin creating ta hanyar in ka taɓa nan wajen. Sorry, na fito gaba ki. In ka taɓa nan, in ka taɓa nan, da ka taɓa zai kawo ka nan kan account naka. To kun gani nan, nan ne kan account ɗina. Kaga ga phone number ga kuma username. To wannan user wasu zaka ga wasu kawai ba su da username, kawai iyaka phone number ce. Idan mutum ba shi da shi sai ya zo nan yayi creating. Yana taɓa wajen zai creating username, dama already ina da shi. Za ka danna shi ne. To wannan dai shine shi ma a taƙaice. Then further thing da zan nuna shine duk wanda yayi to kowa ya kasance da cewa duka groups, discussion group da kuma shi main channel na shi inda akwai the course ɗin kana cikinsu. Idan na yi adding ɗinka ka ga ba ka cikin ɗaya daga ciki, so sai ka dage ka shiga. Sannan kuma ga waɗanda suka sa phone number nasu a wajen wanda zai iya adding ɗinsu, ba wanda zai iya adding ɗinsu dole sai dai mutum yana da contact nashi. To su ma za su iya turn off ɗin wannan abun zuwa dai kowa a gama adding nashi a cikin group ɗin. For instance haka nan ne group ɗin, kar kun ga group ɗin da aka creating, to actually ba a ma yi magana ko ɗaya a cikin group ɗin ba. Ga shi nan ba a yi magana ko ɗaya a cikin group ɗin ba. So in ma an yi magana dai a nan za a gansu, nan ake chatting kamar WhatsApp shi ma haka yake. Furthermore, sannan kuma duk wani abu da aka sa main important za a yi pin ɗin shi a sama. Mutum zai gan shi a nan sama abun da aka yi pin ɗin shi. Then za mu koma cikin channel. Ita kuma nan ne channel ɗin. To nan duk wani lecture a nan za mu dinga saka shi. In muka sa shi a nan mutum zai iya yin comment. For instance ba mai sallama "Assalamualaikum wa rahmatullah."
Yauwa, kun ga for instance wannan shine za a yi na posting a cikin channel ɗin. To idan aka yi posting a cikin channel, actually nan za ka taɓa idan kana so ka yi sharhi akai, comment kenan. In ka taɓa nan wajen, da ka taɓa nan wajen, to za ka yi, kana yi da ka yi magana za ta shiga cikin discussion. Magana za ta shiga cikin discussion group ne. For instance, ba ka nayi magana a nan. Zan yi comment ne, masha Allah. Idan na tura to ba to already yanzu magana ta tafi cikin discussion group namu ne. Magana already yanzu kun ga nan one comment. To already bara ku ga na duba cikin discussion group. Kun gani cikin discussion group, kun ga magana har ta zo nan. Ta anan za mu dinga yin wasu chatting da wani tambaya da waye da waye. Idan kai tambayar ka a cikin can under comment na darasin da aka saki, to sai za mu ganta a cikin nan, sai a zo a amsa ta, kuma sannan kowa ma zai ganta da yardar Allah. To wannan dai shine dai a taƙaice yadda ake amfani dai da Telegram ɗin dai. Idan kuma akwai wani mai neman ƙarin bayani sai yayi magana. Masha Allah.